الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin karatu na wannan darasi namu, magani a gonar yaro sai dai rashin sani. Muna cikin bayanin wata ciyawa wacce kusan kowa ya san da ita, da Hausa ana ce mata ƙiri-ƙiri. Ƙiri-ƙiri dai kowa ya san shi, ciyawa ce wacce ake samun ta a ma'aikatu, a cikin gidaje, a bakin hanya da sauransu. Ana gani kawai ana amfani da ƙiri-ƙiri ne kawai wajen ado, magance zaizayar ƙasa da dai sauransu. To alhali masana tintini sun riga sun yi bincike akan tsirrai da yawa waɗanda suke da fa'idoji a ɓangaren magani, wanda ƙiri-ƙiri ma na daga cikinsu. Kamar yadda muka faɗa, da Turanci ana ce masa Bermuda grass, waɗansu kuma suna ce masa Cynodon dactylon, a botanical name ɗinsa kenan, Cynodon dactylon. Muka ce yana da magunguna da suke magance rashin fitan bawali, raɗaɗi na mafitsara ko kuma ciwon jakar mafitsara. Sannan kuma yana magani akan kumburi na dukkan jiki a dalilin ciwon hanta, ƙoda, zuciya. Yana maganin syphilis, mummunan infection ɗin nan da yake samun maza da mata. Yana maganin amai, yana maganin basir, yana maganin ido masu hawaye su yi ja su kumbura, conjunctivitis kenan. Yana maganin rauni, yana maganin mayawuya, yana maganin uric acid, gout kenan, yana maganin cholesterol, wato yawan kitse a cikin jini. Ƙiri-ƙirin kenan da ake da shi, sai ka ga mutum yana da shi a gidansa amma yana fama da waɗannan cututtuka kuma yana jinyar su asibiti. To ya ake amfani da su? Ya ake amfani da ƙiri-ƙiri? Masana suka ce ana tafasa shi wannan ƙiri-ƙiri ɗin, wato za ka samu wani ɓangaren sa ka tafasa ka tace, wato sai ka sha, sai tunkuɗo bawalin da baya fitowa. Sannan kuma kan taimaka wajen fitan bawali ɗin salin alin ba matsala. Masana suka ce ana amfani da jijiyoyin ƙiri-ƙiri. Jijiyoyin ƙiri-ƙirin ake amfani da su, ba ciyawar ba, waɗannan farare kenan, waɗanda suke cikin ƙasa ɗin, wayannan su za a samu a tafasa, a samu ɓangaren su a mutsutsuka su, a ebi kamar cokali guda a tafasa a tace, in ana da zuma mai kyau a sa a sha. Hakan sai taimaka sosai wajen magance matsaloli da suka shafi kumburi na jiki duka a dalilin ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sefa. Yakan magance kuma kumburi na jakar mafitsara. Yana maganin kuma syphilis. Yana maganin syphilis. Syphilis wani infection ne mai tsananin gaske wanda yake shafan gaɓɓai sosai. Sannan masana suka ce idan aka samu ganyen ƙiri-ƙiri aka saka masa tafasasshen ruwa aka sha tambulan ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare, yakan taimaka wa waɗanda suke fama da raɗaɗi a cikin jakar mafitsararsu ko kuma a waɗannan bututaye da suke kawo fitsari daga ƙoda zuwa cikin mafitsara ɗin ya fito ta al'aura. Waɗannan eriyoyi ɗin idan suna raɗaɗi, to hakan zai taimaka wajen magance shi. Sannan kuma ƙiri-ƙiri yana maganin amai, wanda yake jin tashin zuciya yana amai zai iya shan ƙiri-ƙiri domin magancewa. Yana kuma maganin basir. Basir nau'o'i daban-daban idan aka sha ƙiri-ƙiri na magance shi. Wannan kenan. Sannan masana suka ce idan aka samu ɗanyen ƙiri-ƙiri aka kirɓa shi misali aka tace ruwansa, ana amfani da shi a wajen me? A wajen sakawa a ido domin ya magance ainihin kumburin ido da ƙaiƙayi da raɗaɗi da ido yake in aka ɗiga.
Sai dai kawai abin da ake buƙata, ana buƙatan shi kansa tukunna a tsaftace shi, kada a sa wata ƙwayar cuta a cikin ido, saboda yana bayyane za a iya samun sa yana ɗauke da ƙwayoyin cututtuka, saboda iska za ta kawo ko kuma za a iya kawo ƙazanta wurin ko wani abu makamancin wannan. Sai a samu ƙiriƙirin da aka wanke shi da ruwan gishiri, misali aka kirɓa shi a yanayi na tsafta ko kuma aka yi blending ɗinsa, wannan ruwan nasa da aka tace shi za a ɗiga a ido. Sannan za a iya sheƙa shi ta hanci, maganin kamar ko wannan haɓo ko kuma jini da yake fitowa ta hanci wannan. Sannan kuma za a iya saka shi a cikin sabon ciwo, duka zai tsaida jini kuma ya magance ainihin ciwo ɗin. Sannan kuma ana iya shafa wannan ruwan da aka tace ɗin a gaɓa mai ciwo, gaɓa mai raɗaɗi. Wannan kenan. Sannan kuma ana amfani da, ana tafasa ƙiri-ƙiri a sha saboda masu cholesterol, kitse a cikin jini kenan, ya taimaka wajen magance shi. Sannan idan misali ana so a magance cholesterol, ga wata kuma fa'ida ta daban wacce ake so. Ana so a samu ƙiri-ƙirin karan kansa, a samu kamar cokali guda babba, ƙiri-ƙirin da aka daddatsa haka, aka yamutsa shi haka. Sannan a samu citta mai, a samu masoro ƙwaya shida, ‘ya'yan masoro ƙwaya shida kenan. Sannan sai a samu kan yatsa, sai a ɗebo kamar rabin, kamar teaspoon haka na wannan na kamun, tsabar kamun. Akwai wani magani wanda ake ce masa Cuminum cyminum, ana ce masa kamun da Larabci, da Turanci ma cumin ake ce masa. Tsaba ce haka wata mai ƙamshi. In aka samu kamun teaspoon guda, ƙwayoyin citta mai yatsa guda shida, ƙwayoyin masoro kai nake nufi, ƙwayoyin masoro guda shida, aka samu cokali guda na ganyen ƙiri-ƙiri, waɗannan sai a tafasa su. Idan aka tafasa su, a tace, sai a sha, a sha su kuma tare da ruwan kwakwa. Kwakwa idan aka fasa ta, a cikinta akwai wani ruwa, to sai a haɗa da wannan ruwan, sai a gauraya su, sai a sha. Hakan yana maganin cholesterol sosai ga waɗanda suke da kitse a cikin jini, wanda ya sabbaba musu irin su hawan jini, su ciwon jiki, su abubuwa. Cholesterol yana sabbaba cututtuka da yawa a cikin jiki, su ɗauko daga ciwon zuciya, ciwon gaɓoɓi, arthritis da su meye. Idan ya yawa yana haddasa musifu da yawa. To waɗanda suke da wannan matsala ɗin za su amfana ta wannan ɓangare, domin akwai waɗanda suke da barazanar cholesterol a cikin jiki sosai wanda yake sabbaba cututtuka, wanda za ka samu ana magunguna yau da gobe amma ana fama da shi. Bari na maimaita: a samu ƙiri-ƙiri wanda aka cire shi aka wanke shi, a samu cokali guda. Sannan a samu citta, wato masoro kenan, ƙwaya shida. Sannan a samu kamun teaspoon ɗaya, sai a haɗa su wuri guda, sai a tafasa. Wato wannan shine shan lokaci guda kenan. A tafasa, a tace, sai a sa ruwan kwakwa. In an fasa kwakwa, a cikinta akwai ruwa. Wannan ruwan wato shine za a amfani da shi wajen sha. Idan aka amfani da shi wajen sha, zai taimaka sosai wajen magance wannan ciyawa ɗin, zai magance cholesterol ɗin da ake fama da shi. Wannan shine babban abu da aka kawo akan ƙiri-ƙiri wadda yake tasiri sosai da shi a ɓangaren cututtuka. Wannan kenan. Sai mu koma kan kuma wata ciyawa, ita ma ana samun ta a bakin rijiyoyi, wurare masu sanyi, a bakin fadama-fadama, cikin gonakai. Mafi yawa duk inda yake da sanyi za a iya samun ta. Ciyawar mun manta ba mu tafo da samfurinta ba, ballantana mu nuna wa jama'a, amma dai mun yi alkawari insha Allah wajen za a yi ƙoƙari wajen nunawa, wato a ɗauko hotonta a saka. Ciyawan nan ita ce ake ce mata, ana ce mata tuji da Hausa.
Tuji ake ce mata da Hausa. Tana nan mai kama da tamba. Duk wanda ya san tamba, idan ya ganta zai ga cewa tsarin su ɗaya ne. Tamba wacce ake amfani da ita ga masu cin sugan nan. Wata ciyawa ce wacce take koriya shatak, wanda idan ta girma, idan aka ce ka tuge ta, to sai ka yi da gaske. In aka ce in dai ta girma ta riƙa, aka ce ka kama ka tuge ta, to sai ka yi da gaske, saboda sayunta suna danƙe ƙasa, danƙewa na haƙiƙa. Shi yasa ma a Fulatanci ake ce mata hashi tangaraho, wato ka ci abincin rana tukuna kafin ka zo mata. In ka ci abincin rana ma sai ka yi da gaske, balantana baka ci ba. Shi yasa ake ce mata hashi tangaraho. Da Hausa ana ce mata tuji, da Turanci suna ce mata wire grass, wire grass. Sannan sunanta da kimiyya ana ce mata Eleusine indica, Eleusine indica, Eleusine indica. Masana suka ce ita wannan wire grass ɗin ko kuma crab grass, duk sunayenta ne da Turanci, ciyawa ce wacce take a lokacin damuna, tana kuma fitar da kayi har ma ta yi tsaba a ciki. In ka ganta, tsarin su ɗaya da tamba da ake yi, tamba ta masu cin sugan nan. In dai ka ga yadda take a shuke, to ita wannan ciyawar ma haka za a ganta a duk inda sanyi yake, a bakin rafuka, a bakin kwarruka, a bakin rijiyoyi, haka za a ganta a gefe. To masana suka ce wannan ita ma tana da matuƙar tasiri a ɓangaren jinya. Waɗannan duka a yau muna kawo ciyayi ne waɗanda ake ganin su banza-banza, kamar ma ba su da wani aiki. Shi yasa muka zaluko su domin faɗakar da al'umma cewa wata kyautar Ubangiji ce wacce Allah ya saukar wa ɗan adam domin ya amfana da wannan kyauta ɗin. In ka duba duk inda ɗan adam yake, wato Allah ya masa ciyayi da tsirrai waɗanda za su kasance masa abinci da magani. Rayuwa ba ta yiwuwa sai da su. In muka duba ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Allah ya umurce shi da ya kai Hajara da Annabi Ismail a inda Makka take a yanzu, da ya je ajiye su a wuri ƙeƙashashe wanda babu komai a wurin, ba tsiro, ba ciyawa, ba komi. Menene ya yi? Wato farkon abin da ya fara yi, tunda ya san rayuwa ba za ta yi ba sai da su, addu'a ya ce: "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram." Ya ce, "Ya Allah na, na ajiye zurriyata a wannan kwari ƙeƙashashe wanda ba shi da tsiro, tsiro wanda aka shuka ko kuma wanda ya tsira da kansa, duka babu a wannan, a wajen ɗakinka mai alfarma." Ya ce, "Rabbana liyuqimu salata, Allah Ubangiji na, wato domin su tsaye da sallah ne, wato na kawo su wannan wurin." Ya ce, "To faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah ka fiskanto da zukatun mutane su dawo zuwa wannan wuri ɗin." Wato ya kasance wurin gashi ƙeƙashashe ne, ai abun gujewa ne. To shine Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah, wannan ƙeƙashashen wurin da bahi da tsirrai, bahi da ciyayi, bahi da itatuwa, wanda rai bai zai so natsuwa a wannan wurin ba, to Allah ka juyo da hankulan jama'a a wannan wurin. Sannan ya sake ce, "Warzuqhum minas samarati, Allah ka azurta su da ‘ya'yan itace, la'allahum yashkurun." Haka ɗin zai sa wato su gode wa Ubangiji. To in ka duba menene hikima a nan, duk inda tsiro yake, in ka duba dausayi na gidajen lambuna, in ka je ka samu lambu wanda yake akwai bishiyoyi, akwai tsirrai daban-daban, akwai furanni daban-daban, sai ka ga rayuwa ta fi natsuwa da wannan wurin. Ga ruwa na gudu, sai ka ga ba za ka gaji da wannan wurin ba. Amma inda ka je ka samu wuri kuma ƙeƙashashe, babu komai, kai kanka kana saurin barin wurin. Saboda me? Saboda rayuwa ba za ta yi ba sai da irin wa'innan. To shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah ya juyo da hankalin mutane, wato zuwa ga wurin da wato rai ke gujewa irinsa.
Allah kuma ka azurta su da 'ya'yan itace saboda muhimmancin su. Wato rayuwa ba za ta yi ba sai da tsirrai da ciyayi da bishiyoyi masu haifuwa da wanda ba su haifuwa, wanda ake samun magunguna da wanda ake samun abinci a tattare da su. To in ka duba wannan, wato hikimar Ubangiji ta hukunta cewa duk abun da ka ga tsiro ne kusa da kai a cikin gida, a gona, a bakin hanya, a ma'aikata, a dokar daji, to ka san cewa wannan tsiron akwai aikin da yake yi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wato wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Shi yasa muka zaɓi mu ɗauko ciyayi waɗanda ake taka su, ana ganin kusan ba su da wata ƙima ma sosai, domin mu yi tafsiri a gane hikimomin Ubangiji a cikinsu. Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙididdige ni'imomin Ubangiji ba za ku irga su ba. To waɗannan suna daga cikin ni'imomin Ubangiji. Shi yasa yau muka ɗauko wato hashita ngaraho da Fulatanci, ko kuma tuji da Hausa, wire house ko crab grass da Turanci, ko kuma wanda yake botanical name ɗin shine Eleusine indica. Mu yi bayanin ta, mu yi bayanin wannan ciyawa ɗin bayan mun yi bayani na ƙirƙiri. Waɗanne irin magunguna wannan tuji ke ɗauke da su? Waɗansu suka ce ana deworming da shi, wato ana maganin tsutsar ciki. Ana maganin tsutsar ciki, akan tafasa, a tace, a sha kafin karyawa da kafin abincin dare. Yakan magance tsutsan ciki na yara ƙanana da manya duka. Sannan tuji yana maganin sanyi. Ai in ka duba a duk inda yake a wurin sanyi ne. A duk inda ka samu tuji, za ka samu a wurin sanyi yake. Saboda haka zai magance sanyi. Zai magance sanyi sosai shi tuji. In aka tafasa, in misali akwai zuma mai kyau, sai a saka sai a sha. Za a iya sha sau biyu, sau uku, ya ka samu tari. Sannan tuji yana maganin matsalolin ƙirji, matsalolin huhu, kamar banda tari, irin su asma, irin su pneumonia, irin su ƙuncin numfashi da makamantansu, duka tuji na magance su. A tafasa, a tace, a sa zuma a sha in akwai, in babu zuma a sa haka da a sha da ɗumi-ɗumi. Sannan wannan tsiro yana maganin gudawa. Yana maganin gudawa. Idan ana gudawa, wato in son samu ne a niƙa shi ya yi laushi lumui, sai a ɗebi rabin cokali sai a sha a sa a cikin kunu sai a sha. Take zai tsaida gudawa ta manya ko kuma ta yara. Sannan abu ma babba, wannan tsiro yana maganin ciwon zuciya, matsalolin zuciya kenan. A tafasa, a tace, a sha da ɗumi sau uku kafin ci abinci guda uku nan. Idan akwai zuma mai kyau sai a sa. Abin da ya sa muke yawan ambaton zuma, zuma tana daga cikin abun da ke ƙarfafa magani kowane iri. Bayan amfanuwanta da take da su, idan aka saka ta a cikin magani, za ta ƙarfafa ayyukansa ne. Shine a ƙa'ida ta pharmacy ake ce masa adjuvant. Adjuvant. Malaman Islamic medicine kuma suna ce masa al-muqawwiyat, muqawwiyatu lil adwiya. Active principles da suke cikin magani, gashi an san maganin nan yana maganin kaza. Active principles ɗin, sinadaran da yake tasiri da su, wato idan aka saka musu zuma, wato sai zuma sai ta daɗa ingiza ayyukansu, ta zama adjuvant ko kuma ta zama muqawwiyat. To idan aka sa wa tuji zuma a matsalolin da muka ambata nan duka, wato sai an ga tasirinsa sama da shi in shi kaɗai ne. Sannan abu na gaba, ga babbar wata fa'ida ma ta garaɓasa, wanda wataƙila wani a cikin gidansa ko a gonarsa akwai tuji, amma kuma yana fama da ciwon zuciya ko kuma yana fama da bladder, kumburi na jakar fitsari ko kuma gaban fitsarin karan kansu. To tuji na daga cikin abun da ke magance wannan matsala ɗin, musamman irin matsaloli na da ake yawan fama da su. Idan za a tafasa tuji, a tace, a sha da ɗumi sau uku kafin abinci nan, za a fa'idanta. Sannan abu ma babba, Abu babba ma da zai daɗa ba da mamaki, banda ciwon zuciya da ciwon bladder, mafitsara, yana maganin tsakuwar ƙoda. Sai an fasa ka, a fasa ƙodar, sannan a fitar da tsakuwowi. Kaga rauni biyu kenan. Duk mutumin da aka masa ɗinki kuwa, ai an rage shi, an samu tawaya. To ba sai an yi hakan ba, ga nan tuji sadaka a dokar daji, sai dai ka amfani da ita ciyawar kawai ka gode wa Allah. Idan aka samu kidney stone, tsakuwa ta ƙoda, to a samu tujin a dinga tafasawa a sha kafin abinci guda uku nan a gani. Insha Allahu za a fitar da wannan dutse ɗin, ko kuma za a niƙe su su fito. Yana da sinadarai waɗanda suke zai a very corrosive, kamar yadda ƙa'ida ta pharmacology, ta pharmacy kenan. Corrosive su ne magunguna da suke yayyankawa, su nannarka, su gurje. To yana da waɗannan properties ɗin a cikinsa, zai iya kace-kace da tsakuwar, in ma bai fito da ita ba, a fito da diddiginta. A jarraba don Allah, don a ƙaryata mu. Muna faɗa cewa kullum ita kimiyya, shi kiwon lafiyar nan ba aba ce mai tsada ba. Waɗansu ne suka mai da ita aba mai tsada saboda su amfana da al'ummar duniya. Kamar yadda Dawudu Ibn Umar al-Antaki ya faɗa cikin Nuzhatul Mubaja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dilu Amzija, wani malami ne wanda ya rasu a ƙarni na 10 na hijirar Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama, wani babban likita gwani na gwanaye, ya ce yadda Allah bai haramta wa ɗan adam da dabba da ciyayi da wannan da ƙwari da sauransu, yadda bai haramta musu ranarsa ba, bai haramta musu iskar da suke shaƙa ba, bai haramta musu ruwa da abincinsu ba, a inda suke za su samu waɗannan duka. To magani na kowace larura, kowane ciwo yana tare da kai a inda kake. Har a nan ina nufin har maganin HIV, har maganin corona, har kowane irin ciwo ma. Wannan ɗan adam yana tare da magungunansa inda yake, sai dai in bai sani ba. Wannan ƙa'idar, kar ma wani ya ce ko don malamin musulunci ne, saboda ni musulmi ne, saboda ina goyon bayan malami na malamin musulunci. To bari mu kawo ƙaulin wani. Akwai Abukarat, kamar yadda malaman musulunci suke ce masa, shine Hippocrates, shine shugaban likitoci na zamanin Girkawa, musamman ma Western writers, marubuta history of medical science, suna masa kirari da the father of medicine, the father of medicine, wato shine uban likitanci gaba ɗaya na duniya. Da ke basu mana adalci ba mu musulmi a wajen rubuta history of medical science, sai suka kawar da sunayen malamanmu. Da aka ɗauko tarihin daga Girkawa, Romawa kawai, sai aka tsallake, sai aka dawo kan Western world, likitoci na zamanin yau kenan, sai aka tsallake malaman musulunci, wanda yake kuma ba wa'insu al'ummar da suka contributing to knowledge in general ma, more especially kuma medicine, kamar ainihin malaman addinin musulunci. To wannan kar mu cika ku da surutu. Wannan malamin, wannan Dawudu Ibn Umar al-Antaki da sauran maluma duk sun hakaito kaulin Hippocrates, inda yake cewa: "Aliju kulla maridin bi a'shabi baladihi fa innahu awfaqu li mizajihi." Sun hakaito kaulin Hippocrates a cikin littattafansu, da ke su wato suna da adalci, cewa ku jinyaci dukkan maras lafiya da magungunan garinsu, magungunan garinsu, saboda su suka fi dacewa da system na jikinsa, su ne za su fi tasiri akan cututtukan da ke tattare da shi, saboda me? Weather su da condition ɗinsu, shi maras lafiyan da magungunan duka kala ɗaya ne. Za su fi magunguna baƙin haure daga Europe wadda aka kawo muku. Wannan ita ce magana. An gane wannan? Saboda haka mu dawo kan bayaninmu na tuji. Tuji na maganin kidney stone, kidney stone. Yana maganin kuma matsaloli na saifa, matsaloli na hanta. Idan aka samu matsalolin saifa, matsalolin hanta, tuji na magance su.
Sannan kuma yana maganin mai, yana maganin matsala ta rauni da aka samu kamar tsakanin gaɓoɓi haka, gaba a ce ta kwaɓe, kwaɓewar gaɓoɓi, shi ne ake cewa tujiya yana da matuƙar tasiri a wannan wurin. Sannan kuma yana taimakawa sosai a wajen matsalolin wannan gaɓoɓi ko kuma ƙasusuwa na gadon baya idan suka samu matsala, musamman guda biyar na kusa da ƙarshe, wato su ne lumbago guda biyar na wanda daga su sai wannan sai coccygeal. Idan suka samu tawaya, to waɗannan su ma ana amfani da tujiya wajen magance su. Ana nuna min cewa lokaci na hararar mu. Idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa. Inda muka kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.